أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 13 ga watan Rabi'u Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 10 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. ‘Yan ba ku manta ba, muna babubuka a waɗanda suke magana game da yanka ƙarƙashin littafin abinci, saboda yanka na dabba, nama yana cikin abinci. Don shi ne malam ya kawo wannan babi na yanka ƙarƙashin littafi na abinci. Mun ji hadisai da dama game da ladubban yanka, game da mahimmancin yanka, game da maƙasudi da muradi da manufa ta yanka duka. To ba mu ƙarasa wannan babi ba yau, insha Allah da ikon Allah za mu ƙarasa wannan babi. A littafin da yake gabana ko hadisin da yake gabana shine hadisi mai lamba ta 1170, da yake littafi yana ƙirga tun daga farkon littafi. Akwai wanda number su a hadisi na 10 ƙarƙashin babin azabhu, haka ne ko zaba'i, hadisin Jabir ko? To insha Allah za mu fara. A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقتل شيء من الدواب صبرا. رواه مسلم. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mashi martaba da daraja, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, malami a cikin sahabbai, wanda baban shi sahabi ne, shi ma sahabi ne. Hadisin nan ingantacce ne gangariya, musamman mun ga Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a hadisi mai lamba 1959. Don haka in hadisi ya inganta ba wata tantama, da haka sai mu je makasudi na kawo wannan hadisi shine a yi aiki da shi. A wannan babi Imam Ibn Hajar, al'allama Ibn Hajar ya kawo wannan hadisi. Me hadisi yake kunshe da shi? Ya ce Jabir ɗan Abdullahi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kashe wani abu wani abu daga cikin dabbobi sabran, a kashe ta waton tsaye, tana ji tana gani. Me ake ce ma sabran? Sabran shine a ɗaure dabba ko wani abu mai rai, a koma daga nesa a kama harbin shi har ya mutu. In ba ku manta ba, a can baya mun karanta wani hadisi mai kama da wannan. Wannan hadisi shine hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tattakhizu shay'an fihi ruhu garadan, kada ku riƙe wani abu wanda yake da rayuwa, ku riƙe shi matsayin hadaf, matsayin goal wanda za a koma gefe a ɗaure shi bai iya gudu, a ɗaure shi a kama harbin shi. In za a kashe shi a kashe shi, amma ba a maida shi a wajen koyon harbi ba ko azabtarsuwa. Duk abin da yake da rai, duk abin da yake da rayuwa. Dan shi nan a wannan hadisi, dukkan su hadisan Muslim ne, da hadisin Abdullahi ibn Abbas da wannan hadisin Jabir. Hadisin Abdullahi ibn Abbas ya ce la tattakhizu shay'an fihi ruhu. Shay'an nan ga ƙa'ida ta larabci da ta usul, annakira fi siyaqin nafyi tufidul umum, ƙa'ida ce. Idan suna na kira wanda bai da alif da lamu ya zo ga jumla wadda akwai korewa a cikinta, gashi na akwai korewa la tattakhizu, to shay'an aka zo da shay'an, kun ga na kira ce, yana nuhin duk wani abu mai rai, tun kama ga raƙumi da giwa. Malamai suka ce kai har abin da ba a ci, kai har abin da shari'a ta ce a kashe shi, irin maciji da kunama, kada a riƙe shi a yi mashi irin wannan kisa. A hadisin Jabir ibn Abdullah ma'anarsu ɗaya, yake cewa annabi ya yi hani, shine wannan hadisin mu na yau, a kashe wani abu daga cikin dabbobi. Kun ga me ake ce ma dabba? Shine kullu ma yadubbu alal ard, duk wani abu mai tafiya a doron ƙasa yana da rayuwa, Allah ya hana a yi mashi wannan. Akwai hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya sanya rahama da jinƙai ga duk wani abu wanda yake da hanta. Hanta. Kaga abu mai rai kenan. Rayuwa tana da kima. In kana son ka koyi harbi, ana son a iya harbi, yana ma cikin wasanni da shari'a ta yadda da su, amma kada a koyi harbi ga abin da yake ga rayuwa da rayuwa. Rayuwa tana da kima, tana da daraja. Mun gane ko? Don haka muka ce ko abin da ko ba shari'a ta ce a kashe, ko da maciji ne, ko da ko kunama ne, duk abin da kake da iko a kan shi, amma abin da baka da iko a kan shi, mun gane ko? Abin da baka da iko a kan shi, to kada ka, babu laifi a yi mashi irin wannan kisa, kamar irin kisan da ake wa dabbobi na me, dabbobi na a farauta. Yanzu ƙila raƙumi ne jama'a ya faɗa a rijiya. Raƙumi yana da wahala a iya ɗauko shi, ga girma, ga nauyi, ga wurin takure. To a nan ya halatta a ja kibiya, a harbe shi, a yi mashi rauni. Dalilin wannan rauni idan ya mutu, ya halatta a zo a daddatsa naman shi a abin nan, ko da bai samu yanka ba, wannan shi ne yankan shi. Ko sa ne ya haukace, ko wata dabba an kasa a kama ta, to daga nan sai a samu wani maharbi daga nesa ya ɗauke ta. Saboda me? Saboda babu iko a kanta. Nan yankanta shine yanzu a harbe ta har ta mutu, a samu wani daga cikin wani wuri daga cikin jikinta, idan aka harbe ta, to idan ta mutu, wannan shine yanka gare ta. Amma duk wata dabba wadda ake da iko a kanta, ko da dabba ce da ake farauta, in gashi an kama ta ana da iko a kanta, ba abin da ke halatta cinta in ba a yanka ta ba. Da yanzu mutum ya kama barewa, ai kun ga barewa ba dabbar gida ba ce, dabba ina ce? Daji. Dabbar daji mai ake yi? Farautar ta ake yi. To yanzu an kama barewa, kila ka kawo barewanni ko barewu ake cewa, ka yi domesticating ɗinsu. Yanzu duk lokacin da ka ji kana buƙatar Ci ɗaya daga cikinsu, ba koma za ka yi kai farautar su ba daga nesa abin nan, a'a, yanka ta ake yi kamar da aka yanka akuya. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kashe wani abu daga cikin dabbobi sabran, a ɗaure shi a ja. To wannan shi zai kawo mu na nuna cewa cikin hikima ta shari'a Allah ya yi hani da azabtar da dabbobi da lalata rayuwa, saboda yana ya irin wannan an ka koma ana koyon harbi gare shi, an lalata naman shi, wanda Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wala tusrifu inna Allah la yuhibbul musrifin. An hana israfi, dukiya an hana a halaka ta. Ita ma wannan dabba idan ka yi haka ka cancana namanta, ka walakanta abin nan wannan dukiya wanda shari'a ya hana, ta hana wannan. Har wa yau wannan hadisi yana ba da har ma'ana ta duk abin da baka da buƙata da cin shi, kada ka kashe shi. Kawai mutum ya bi hanya baya da buƙatar nama, babu wata makasudi, ya samu wata dabba kawai ya harbe ta ta mutu, ba ruwan shi, kawai dai shi haka yake so. In dai ba dabba wadda shari'a ta ce da an kama ta a kashe ba, to baya halatta kawai kaga dabbobi. Halitta ce na Allah. Duk wata dabba da kake gani tana da hikima da Allah ya kawo ta a duniya. Yanzu ungulu ɗin da kuke gani, ba ungulu ba tana cikin ƙasƙantattun dabbobi wadda take cin mushe a rayuwa, rayuwa take yi akan mushe, akan mushe take rayuwa, amma tana da hikima. Yanzu bincike ya tabbatar da a duniya yanzu ungulu ta fara zama extinct, ta fara karewa a duniya. Don haka yanzu ana nan su masu bincike suna sake dawowa da nau'i na ungulu ana watsa shi a doron ƙasa, saboda akwai wasu cirutoci waɗanda suke fita daga cikin mushe waɗanda dabba za ta cinye su ba tare da bacteria da wasu ƙwayoyin cuta sun watsu a duniya ba. Allahu akbar. Wannan to show you that duk abin da Allah ya yana da hikima. Ko ƙudan nan da kake gani, in kai baka san hikima ba, Allah shi baya yin abu haka banza. Duk abin da ka gani halittar da Allah ya, akwai hikimar da Allah ya ita. Duk wani abu da Allah ya yi, ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. To don haka jama'a, wannan yana cikin dalilai da yasa shari'a ta hana kashe dabba haka nan, kuma ko kashi kashi mai kima. Yanzu za mu ga hadisi na gaba wanda zai fito muna da ƙarara bayani akan yanka ɗin, akan wannan hikimar. Mu je hadisin Shaddad ibn Aus. Wa an Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Wannan hadisi na Shaddad ibn Aus, Allah ya ƙara mashi yadda, wanda ko shi hadisi ne ingantacce, Imamu Muslim shi ma ya kawo shi a hadisi mai lamba ta 1955. Don haka hadisi ne kai kan ingantacce, abin da ya rage muna sai aiki da shi. Shaddad ibn Aus, Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta, ma'ana ya farlanta. Al-kataba tana zuwa da ma'anoni da dama, amma cikin ma'anarta akwai ma'ana ta kataba shine farada. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To don haka kataba nan Allah ya wajabta kyautatawa ala kulli shay'in, akan komai. Komai da ka sani akwai nau'i nashi da ake kyautata shi. Gaisuwa wannan zaka wa mutum, akwai nau'i na minimum requirement da ake buƙata, akwai kuma ƙari wanda shine ihsan.
Dama ihsani ƙari daga abin da shari'a ta buƙace ka ka kyautata. Shari'a ta ce ka fitar da zakkar fidda kai. In ka fitar da wannan kullu abin nan nafsin muddin bi muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin kyautata yana da kyau ka ƙara wani ƙila kuɗi ka ce mai gashi a gyara kuma abincin. Abin da yake wajibi shine ka wa mutum sallama in ka haɗu da shi, shine hakkin musulmi akan musulmi. Kyautatawa shine tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kun gane? Don haka kai kan al-ihsan shine ƙololuwa, shine ƙari daga ainihin abin da shari'a ke buƙata gare ka. Don shi ne al-ihsan ga ma'anar shi yana ma saman imani. In ana nufin, in ana maganar level na musulunci, level na farko shine al-islam, na biyu al-iman, na uku al-ihsan. Al-ihsan game da Ubangiji, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kyautatawa ga al'amarin Allah, kyautatawa game da abin da ya shafi imani da Allah, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine kyautatawa. To yanzu kamar da muka ce nan hadisi ya zo, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga komi akwai kyautatawa. To ga wannan abin da muke magana specifically shine ga al'amarin yanka. Meye kyautatawa ga yanka? Kun ga kyakkyawar karantarsuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kaddamar da muqaddima kafin a kai ga maganar da Annabi yake son yi. Yace mu sani cewa Allah ya wajabta, ya rubuta kyautatawa ga komai. To Annabi yana magana na akan yanka. In komai ake nufi, yanka ma yana cikin ƙarƙashin komi. Fa idza qataltum, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, ku kyautata kisa. Wannan hai'a ce yadda ake kisa din. Kaka ce fa ahsinul qatla, in ka ce qatla marra kenan, kashewa so ɗaya. Al qitla bi kasril qaf, bi kasril fa, fi'la ala wazni fi'la, wajen sarfi kenan. Idan za ku yi kisa, yau kisa ya halatta a yi kisa, to nan kisan da ya halatta a yi, to ku kyautata. Me ake kisa jama'a? Shine dabbar da bai halatta a ci ba. An ce ka kashe maciji in ka gashi ko zama guda in yayi ka kyautata, ka buge shi ya mutu. Kunama zama guda ka kashe ta mutu. Kada ka zo ka kama wasa da shi, yayi nan yayi nan, ka dan harbe shi kai mai rauni na, a'a, kashe shi. Dan shi na tsaka ma aka so kana ganin ta ka samu sa'arta ka daɗe dibin ta, kai mata bugu ɗaya ta mutu, kana da lada 100. In kai sakaci ka ƙara, ka rage ladat, amma kuma dole ka kasa baka ce a to ai tunda ban samu lada 100 ba bari in bari. Wato to show you that abin da ake so ka gama there and then, ka ɗauki mataki ka a wuce wurin. Fa ahsinul qitla, yau mutum ne shari'a ta ce a kashe shi, ko shi a kyautata kisa, a samu makami ko abin da za a fitar da rayuwar shi wanda cikin sauƙi ran shi zai fita, a kashe shi. Kada a zo a ce ya yanzu alƙali ya yanke hukunci na a kashe wani, sai a zo a yi mashi kisan walaƙanci, a yanke, a gutsire mashi hannu, a fince mashi ido, aimi kai kan wannan. Ko a wajen jihadi waɗanda maƙiya ne, ko da su sai muna bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan musla mutilation. Annabi ya yi hani akan wannan. Rayuwa ta ɗan adam tana da daraja, jiki na ɗan adam yana da daraja, don haka a kyautata. Yanzu jama'a, dan shi ne wajen kisa a can lokacin da the easiest way na fita na kashe na kisa shine a sa takobi a harbe mutum, a sa kan mutum. To yanzu a zamanance, in zamani, ilimin zamani ya tabbatar da cewa a harbi mutum da bindiga ga kai shi mutu shi huta ya fi takobi sauƙi. To a yi ga bindiga ya fi fiye da a yi da takobi. Don me ake buƙata? A fitar da rayuwar.
Amma inda ake bin mafi sauƙi shine idan ya kasance ba ƙisasi ba ne. Jama'a, mun ji? Me ake ce mai ƙisasi? Ramuwa. In ramuwa ce, Allah ya gaya mana: wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini wal anfa bil anfi was sinna bis sinni wal mim wal juruha qisas. Nan wani ya gutsire ma wani hannu, shi ma a gutsire mashi hannu. Ya cire ma wani ido, a cire mashi ido. Ya cire ma wani yatsa, a cire mashi yatsa. To nan yanzu za a cire mashi yatsa, the easiest way a je a yi mashi allura. Me ake ce mata allurar? Anesthesia. Ya zama bai ma sani ba, a yi mashi, kila yana ma cikin bacci bai sani ba, ko da ya tashi an gutsura hannu, an yi ramuwa. Malamai suka ce a'a, yadda ya cire ma wani hannu ɗin nan haka za a cire mashi, as far as idan dai rayuwar shi ba za ta fita ba. Amma idan rayuwar shi za ta fita, to nan sai a bi hanya mafi sauƙi wanda ba za a rasa rayuwar shi ba. Amma in dai har rayuwar shi ba za ta fita ba, ba wani anesthesia da za a yi mashi wajen kisasi. Yadda wancan ya ji ciwo, dama ramuwa ake so, shi ma a cire mashi hannu. In abin nan pinches ya saka, a sa pinches a cire mashi hannu. Yadda wancan ya ji ciwo, shi ma ya ji ciwo. Yadda wancan ya rasa yatsa shi, shi ma ya rasa yatsa shi. Amma da yanzu ba kisasi ba ne, hukunci ne na Allah: wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Nan hukunci ne na Allah, ba wani ne za a wa ramuwa ba. Allah ne ya ce a cire masa hannu. To nan ya halatta a yi mashi anesthesia, a bi hanya mafi sauƙi a cire hannun, saboda muradi a wannan gaba ɗin me ake buƙata? Cire hannun. Amma a hakki na ɗan adam ana buƙata a cire hannun kuma a yi ramuwa. Kun gane bambancin, jama'a, ko? To don haka a nan ga hakki na mutane, fa'iza qataltum fa ahsinul qitla, shine ya dace da shari'a. Yanzu wani zai ce, to ai yanzu akwai idan mutum ya yi zina, wal iyazu billah, ya taɓa aure, cewa an kai a jefe shi, kuma jifan nan dai a ƙarshe mutuwa ake son ya yi. To yanzu akwai hanya mafi sauƙi da za a kashe shi ba sai an jefe shi ba, a sare mashi kai ko a harbe shi. Sai mu ce a nan fa'iza qataltum fa ahsinul qitla shine yayi daidai da shari'a, shine ihsan. Saboda Allah ya san akwai wata hanya, amma ya ce a jefe shi domin Allah ya gaya muna irin waɗannan cikin hikima, kamar da ya zo ga al'amarin yanka hannu, sata, ya ce jaza'an bima kasaba nakala min Allah, ya zama izna. Wannan idan aka yi wannan kisa ya fi sending message ga sauran al'umma su sani. Don haka nan ba za a ce a dawo a harbe shi ba, a'a, yadda Allah ya ce ɗin nan a kashe shi, a jefe shi, shine nan al-ihsan ga wannan hukunci din, muwafaqatar shar'i. Jama'a, mun gane wannan bayanai ko? To don haka nan muka ce fa ahsinul qitla, mutun ya kyautata yanka a kisa. Wa idza zabahtum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ku yi yanka, nan yanka abin da ya halatta kenan a ci. Yanzu kun yanka domin kuna buƙatar ku ci. Mun je alƙitila, abin da bai halatta a ci ba, irin ɗan adam da duk wata dabba da shari'a ta ce a kashe ta. To annan zabaha, yanka, shi kuma abin da ya halatta a ci, tun daga raƙumi har abin da ya zo ga kaza, har abin da ya zo ga tsuntsu. Nan ana magana abin da ake yanka domin ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa ahsinu dhibha, ko shi azibha za a ce, ba azabaha ba. Ku kyautata yanka. Kyautata yanka yana da hanyoyi daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai hikima ne, sai ya kawo misalai biyu daga cikin hanyoyi na kyautata yanka. Sai ya ce wal yuhidda ahadukum shafarata, wanda zai yanka ɗaya daga cikin ku ya wasa wuƙar shi. Dalili ko wal yurih zabihatahu, sai ya hutar da abin yankan shi. Wuƙa mai kaifi ana saka fir an gama.
Ba wuƙa mara kaifi ba, a yi ta gagara, a yi ta gagara, shi ya wahala, dabba da zai yanka ta wahala. Shari'a ba ta son wannan. So the easiest way, mafi sauƙin hanya a fitar da rayuwar, dama ba son ake a azabtar da dabba ba, a'a, buƙata ce. Buƙata ce sai an yi wannan yankan sannan da jinin zai zuba, najasa ta jinin ta zuba, naman ya tsarkaka. Wace hanya ce da shari'a ta saka? Shine ta yanka, wannan jinin ya fita. To a kyautata. Kun gana misalai biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, amma ba misalan ba suna nufin cewa sauran hanyoyi ba su abin nan ba. Duk wata hanya wadda take ba da ma'anar kyautatawa tana ƙarƙashin wannan hadisi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Don haka cikin kyautatawa, ita ma dabba idan aka yanka ta, kada ana yanka ta a fara fiɗar ta kafin jini ya fita, kafin rayuwa ta fita daga sassan jikinta. Baya halatta ana yanka dabba tun tana da sauran rai a fara fiɗar ta. Ga ashe abubuwan da masu kaji ke yi, wannan satin da ya gabata wani ya tambaya nan, irin masu yanka kaji fafafafafat, ana yanka su kawai sai a jefa cikin, kai kuma kana can cikin mota kana jira, to Allah sai sauri ina kan hanya. Baka san gaugawar da kake ba ta sa ka kauce hukunci na shari'a. Ka jira sai su ya aje sannan a jefa su cikin wuta, cikin ruwan zafi sannan abin nan. Amma jefa su da sauran rayuwarsu bai halatta ba. Da fiɗa da fige dabba. Abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi, duk dabban ma da ana iya yanka ta ba sai an ɗaure ta ba, bai halatta ka ɗaure ta ba, kamar yanzu irin kaza. Saboda ana son in ka ɗaure dabba, jinin da ake son ya kwarara daga cikin sassan jiki, ka ɗaure ta ka takura ta, ba zai fita ba. Don haka kaga kaza kana yanka ta ba tare da ka ɗaure ta ba, to ka yanka ta ka batta ta samu ta walƙata. Amma dabbar da lalle bai yiwuwa sai an ɗaure ta, to sai a ɗaure ta. In ya yi kusan ajiye lokacin da abin da sai a kwance ta domin samu sauƙi. Duk inda jini yake ya fita ya biyo wani inda aka yanke, wannan jinin najasa ne, kuma fitar shi shine zai tsarkake wannan nama. Ga ma'ana ta shari'a, ga kuma physically wannan jinin najasa ne. Duk wata ciruta da take cikin naman mahiya za ta biyo cikin jinin, za ta fita ga wannan yankan. Haka jama'a, duk wani abu da ka sani na kyautatawa, haka cikin kyautatawa malamai suka ce ba wai wajibi ba ne, kuma ba wai haka ya tabbata ba cewa shari'a dole in zaka yanka sai ka ba dabba ruwa. A'a, yana cikin kyautatawa. Kila ko da aka kawo dabba wahalce take tana jin kishi, ka dan ba ta ruwa ta sha. Amma in ba ta jin kishi ba wanda ce maka dama ba baya cikin ladubban yanka. Amma duka yana cikin me? Kyautata, ba ta ruwa ta sha sannan a yanka ta. Har wayo cikin kyautatawa baya halatta ana yanka dabba kusa ga ƴar uwarta. Experience ya tabbatar da dabbobin da ake yanka kusa ga ƴan uwansu suna firgita, hankalin su yana tashi. Kuma kamar da muka sani, dabbobi kamar da ɗan adam yake da hawan jini idan ya ga wani abin tashin hankali, su ma dabbobi akwai masu irin wannan hawan jini. Who knows, ka tada ma dabba hankali, hawan jininta ya tashi, an zo an yanka ka ci nama. Ai akwai cirutocin da yana yiwa ƙila su yi affecting ɗinka ko da ko an dafa nama. Haka kai kan cikin rahama, ana son rahama da jinƙai da tausayi, a bayyanka dabbobi kusa ga 'yan uwansu. Duka yana cikin kyautatawa ta yanka. Irin dukansu da ake yi, ko a buge su, a yi electrifying ɗinsu, abin nan, a yi musu shokin su mutu, su jikinsu ya mutu, su zo jiki mace a yanka su haka nan, shari'a ba ta yadda da wannan. Kai kan duk abin da ke ba da ma'ana inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, duka yana ƙarƙashin wannan hadisi. Kaga kenan irin wa'annan abin da wasu arna ke yi ma kake son Allah Maɗaukakin Sarki abin nan ya kyautata maka, Allah ya ji kanka. To don haka, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai baka son Allah ya ji kanka, ya maka gafara? Don haka jama'a, wannan ƙarƙashin wannan babi, an ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Sayyidina Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani sahabi ana ce mai Badil ibn Warqa a kan raƙumi yana tafiya. Shi wannan Badil ibn Warqa a cikin yana shiga kware kwaɗi da lungu da saƙo na Mina, a can wajen hajji kenan. Annabi ya bashi saƙo cewa, kun ga wani meye kuwa kenan, tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai meye kuwa. Ala inna zakata fil halq, ku saurara ku ji, yanka da ake yi ga wuya ake yanka. Wala ta'ajjilul anfusa qabla an tazhaq, kada ku yi gaugawa ga dabbobin da kuka yanka kafin ransu ya fita, a yi gaugawa a feɗe su ko a bari sai ranta ya fita. Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya aika da wannan saƙon. Dan shi ne ga raƙumi an fi son in za a raƙumi shi in za a yanke shi, soke shi aka fi son a yi, dan sokewa shine the easiest way wanda ran shi zai fita, saboda wannan suka ɗin direct an fi kai ga ita wannan jijiya ɗin mai fitar da jini nan da nan ba tare da wahala ba, jinin ya kwarara. Don duk wanda ya iya wannan suka ɗin zaka gani jini ya fi kwarara yana baltsi nan da nan, dabba ta abin nan ta faɗi, jini ya fita. Fa iza wajabat junubuha, kun gani, fadimul qani wal mu'taq, nan shine ma'ana suka ɗin, jini ya kwarara nan da nan, dabba ta ya fita ta huta. Amma ba a zo ba a sa wuƙa ko a sa wanda bai iya yanka ba, kaga ai ta rigima. Wata dabba idan an ka yanka ta, saboda wani bai san ma inda aka yanka ba, sai dabba ta tashi tsaye fa, a koma kamawa. Kun gane ko? To wannan duka bai halatta ba, wannan wahal da dabba baya cikin tsari na shari'a. Har wa yau irin haye dabba da ake yi, wasu idan za a yanka dabba za a samu karatan mutane su zo su tattaushe ta. Mun gane ko jama'a ko? To in dai an ɗaure ta ɗin nan gudun ƙila kada tashi, to wannan abin, amma wannan sa karata duk a haye ta, wannan ga shari'a bai cikin rahama. Gani ko? Bai cikin rahama abubuwan da mutane suke aikata. Wannan kaɗan kenan daga duk abin da ka sani dai yana ba da ma'anar kyautata, to yana ƙarƙashin wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama zakatul janini zakatu ummi. Rawahu Ahmad wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, Ibn Hibban ya kawo shi a cikin Sahih nashi na Sahih Ibn Hibban, Imam Abu Dawud shi ma ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Ibn Majah shi ma ya rawaito shi, Daru Qutni shi ma ya kawo wannan hadisi, da Baihaqi, dukkan su sun kawo wannan hadisi, haka Ibn al-Jarud, dukkan su sun rawaito wannan hadisi, kai da Imam Tabarani shi ma ya kawo shi a cikin Al-Awsat nashi. Mun gane ko? Wa Mu'jam, sorry, nashi. To jama'a, wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Don haka kamar da muka sha faɗa, idan hadisi ya inganta, abin da ya rage shi ne aiki da shi. Me hadisin yake kunshe da shi? Yace zakatul janini zakatu ummi, yankan ɗan tayi, yankan ɗan tayi shine matsayin yankan uwashi a taƙaice. Ma'ana, idan dabba tana da ciki aka yanka ta, ɗan tayin da yake cikin cikinta ko da aka zo ya mutu, to ba ya buƙatar yanka. A nan situation ɗin shi ma yankan da aka wa uwar shi ya isa, Saboda lokacin da aka yanke uwar shi ɗin is part of na uwat. Kamar da kasan idan ka yanka dabba, kana yanka ta duk da ƙafa ɗinta da wuyanta da cikinta da anta ɗinta, dukkansu sun halatta. Da me suka halatta? Da wancan yanka. Shi ma ɗan tayi ɗin nan, lokacin da aka yanka uwar shi, part of uwar ce, don haka ya halatta. Amma idan aka yanka uwar aka zo aka feɗe aka gani har yanzu bai mutu ba, to nan kan ya fita daga cikin juzu'inta saboda an fitar da shi. Nan kan abin da za a yi shi ne a yanka shi. In ba a yanka shi ba, yanzu an same shi da rai ba a yanka shi ba, ya mutu, to mushe ne, ba za a ci ba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ina ne zakatul janini zakatu ummihi yake? Lokacin da aka same shi matacce. Kun gane ko jama'a ko? Ku ji rahama ta shari'a, ba abin da shari'a ta bari. Yanzu yanke dabba da ciki bai wuce 5% ba, amma duk da haka shari'a, domin kada a samu matsala, abu ne wanda ake buƙata, sai da shari'a ta yi bayani shi. Mahiya dabba in tana da ciki, mutane an sani ba a yanka ta, ta ce a barta. To wannan bai wuce occurrence na wannan bai wuce 5% ba, amma duk da haka shari'a ta yi bayani. Yanzu idan aka samu situation whereby an yanka dabba tana da ciki, yanzu ɗan tayin da yake cikin cikinta, ya hukuncin shi? Hukuncin shi idan an same shi raye a sake a yanka shi, yankan shi abin independent. In kuma ya mutu, shi kenan ya isa. Kuma wannan ɗan tayi ɗin ya yi gashi ko bai yi gashi ba, kai ko da ya isa haihuwa, ƙila da yanzu an bar wannan zuwa awanni 'yan kaɗan za ta iya haihuwa, aka yanka ta sai aka same shi ya cika ya isa haihuwa, yanzu gashi ya mutu ciki, to wannan yankan ya isa. Don haka ɗan tayi ɗan tayi ne. Duk dabbar da bata, duk ɗan da ba a haifa ba ana kiran shi ɗan tayi in yana cikin ciki. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan a game da wannan hadisi. To sai mu je hadisi na gaba, dan shine na ƙarshe ko? Eh, ta وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم يكفيه اسمه، فإن نسي أن يسمي حين يذبح فليسمي ثم ليأكل. أخرجه الدارقطني، وفي إسناده محمد بن يزيد بن سنان، وهو صدوق ضعيف ضعيف الحفظ. وأخرجه عبد الرزاق بإسناد صحيح إلى ابن عباس موقوفا عليه. Wannan hadisi wanda Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda malaman hadisi suka ce mauqufi ne ga Ibn Abbas, wato magana ce ta Ibn Abbas. A isnadin hadisin na cewa magana ce ta Ibn Abbas ya inganta, amma waɗanda suka ruwaito shi akan cewa magana ce ta annabi har aka ya zama marfu'i har zuwa ga annabi, to wannan isnadin da'ifi ne. To don haka kaga a wannan ruwayar da Ibn Hajar ya kawo muna a hadisi, matsayin shi marfu'i, saboda ya ce wa an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi ya faɗa. Da an kawo ruwaya ta cewa wa an Ibn Abbasin, ba a ce annabi ya ce ba, kawai an ka ce al-muslimu yakfihi ismu, sai mu ce to wannan ra'ayi ne na sahabi. Shi kuma ra'ayi na sahabi hujja ne, musamman idan ba a samu wani ra'ayi na sahabi ba wanda ya ci karo da shi, ko kuma ra'ayin nan na sahabi bai ci karo da wani hadisi ingantacce ba ko aya alqur'ani. Ra'ayin sahabi hujja ne a wannan situation. To don haka kai kan hadisin nan a mawqufi ga magana Ibn Abbas ya inganta, amma duk in ka gani riwayar da aka zo aka ce annabi ya ce, to wannan riwayar bata inganta ba, saboda akwai wani da aka ce ma Muhammad ibn Yazid ibn Sinanin, mutumin kirki ne, baya ƙarya, sai dai kash bai da har da mai ƙarfi.
Shine dalilin da malamai suka da'afa shi. Idan baka da har da mai ƙarfi, yana yiwa wajen ka tafi ruwaitowa maimakon kaza ka ce kaza, ka ɗan canza kaza. To don haka mai irin wannan ba a karɓa hadisin shi. Ku duba irin tsantsenin da malamai ke yi. Wani zai ce, a ta haka ba a rage hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba a rage ba, kakka ji komi ko ba a same su ta wannan hanya ba. Insha Allah in dai wannan hadisi Annabi ya faɗe shi, za a same shi ta wata hanya ingantatta, amma dai wannan hanyar da'ifiya ce. In ma ba a same shi ta wannan, za a samu wasu hadisai da wasu hukunce-hukunce waɗanda suke similar to wannan, wanda ya ishe mu da mu yi aiki da hadisi wanda bai inganta ba. To nan hadisin Ibn Abbas wanda mun ji malamai Ibn Daraqutni ya fitar da shi, Abdurrazzaq shi ma ya fitar da shi a cikin musannaf nashi da isnadi ingantacce amma mawqufi. To kun ga ruwaya Abdurrazzaq a cikin musannaf nashi ita ce ta inganta, amma ruwayar Daraqutni bata inganta ba, isnadin Daraqutni. Me wannan hadisi yake cewa? Yake cewa al-muslimu yakfihi ismu, al-muslimu yakfihi ismu, musulmi ya ishe shi sunan shi na zama musulmi. Don haka idan yayi yanka, fa in nasiya an yusammiya hina yazbah. Yau idan mutum ya manta ya ambaci sunan Allah lokacin da yake yanka, fal yusammi, to yanzu ya tuna ko to ya ambaci sunan Allah, sun male a kule ci wannan abin. Kun ga wannan yayi daidai da hadisin can da muka karanta na Sayyidatina Aisha, da wasu suka zo a farkon musulunci suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko farkon musulunci. Ga wata raya aka ce su sabbin musulunta ne, don haka ba san hukunci ba, shi ne suke wannan tambaya: shin abin nama yana zo muna daga wasu wurare waɗanda ba musulmi ba, muna shakkun sun yi ce bismillah ko ba su ce ba? Annabi ya ce ku ce bismillah ku ci. To nan ya ce zamanka na musulmi kawai ya isa, don haka idan ka tuna ka ambaci sunan Allah, kun gane, ka ci. Kada ku manta akwai hadisai da dama wanda suka inganta na cewa cikin sharaɗi na yanka shine ambaci sunan Allah. Kuma aya ma ta zo ƙarara wadda take cewa wala ta'kulu mimma lam yazkur ismallahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci ga abin da ba ambaci sunan Allah akan shi ba, fasikanci ne. To yanzu ga wannan hadisi in ya inganta, duk da bai inganta sahih abin nan ba marfu'i zuwa ga Annabi, ya za mu haɗa shi da wannan aya da sauran nasoshi? A kan wannan malamai suna da mazhaba uku, ra'ayi uku a kai. Ra'ayi na farko shine ra'ayi na jumhur na malamai, wanda a wannan ra'ayi Malikiya da Hanabila suna akan wannan ra'ayin, cewa idan mutum yin bismillah ga wajen yanka wajibi ce lokacin da kana sane ka tuna, amma lokacin da kan manta ba wajibi ba ce. Me wannan ra'ayin yake nuna? Ma'ana idan kana sane za ka yi yanka ka ce bismillah, in baka ce bismillah ba da gangan aka ce ma malam ce bismillah ka ce baka cewa, to ko kayi yanka din ba za a ci ba, saboda ba mantawa ka yi ba, da ganganci ne. Amma in mantuwa ne ka yi, to nan ya halatta a ci. Me hukuncin su? Aka tambaye su hukuncin, suka ce hukuncin mu shine a cikin Alqur'ani Allah ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kuskuren da muka yi bisa ga mantuwa ko bisa ga kuskure, ya Allah kada ka riƙe mu da shi wannan. Allah ya karɓa. Kuma da hadisin da Annabi ya ce ufi an ummati al-khata wan nisyana wa mastukrihu alaihi, al'ummata an yi mata uzuri, an yi mata yafiya ga wani kuskure da mutum abu bisa ga kuskure da man ko bisa ga mantuwa da ko kuma abin da aka tilasta mutum bai da iko akan shi. Suka ce wannan kaɗan daga cikin hujjojinmu. In muka duba general principle na shari'a, kuskure ko mantuwa uzuri ne ga shari'a.
Don haka wanda bai manta bai ce bismillah ba, idan yanka za a ci, sai a ce bismillah daga baya. Wannan shine ra'ayi na jumhur, majority na malamai. Sai ra'ayi na biyu, wanda ra'ayi ne na Shafi'awa, suka ce a ba ma wajibi ba ne, ambaton Allah sunna ce mu'akkada. Don haka wanda ya manta ko ya bai ce bismillah ba, ana ci, duk da cewa makaruhi ne, sai dai bai samu lada ba. Kun gane ko jama'a ko? Me dalilin ku? Suka ce wannan dalili shine wannan hadisi da wancan hadisin sai da tana Aisha wanda muka karanta, na cewa muna zaton kila ba su ambaci sunan Allah ba, annabi ya ce ku ambaci sunan Allah ku ci. Da wannan hadisi na cewa a musulmi sunan shi, matsayin shi na zaman shi musulmi ya ishe shi, in ya manta ya ambaci sunan Allah ya ambata daga baya, fal yusammi summa la yakul, ya ambaci sunan Allah ya ci. Suka ce wannan shine hujjar mu. Kun ji ra'ayin Shafi'a ko? Sai ra'ayi na uku, wanda ra'ayi ne na mazhab Abu Hanifa da kuma mazhabin Zahiriya. Suka ce sawa'an ka tuna ko baka tuna ba, idan kan manta idan kai yanka dabba baka ambaci sunan Allah ba, ba za a ci ba, mushe ne. Me dalilin ku? Wannan aya, wala ta'kulu mimma lam yazkur ismallahi alaihi. Allah ce duk abin da ba ambaci sunan Allah kada ku ci, wa innahu lafisqun. Kuma wannan aya, duk da cewa aya ce makiyya, hadisin nan da annabi ya faɗa madani ne, amma wannan hadisi bai kai ƙarfin ayar ba, saboda hadisin ai bai inganta ba daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi ibn Abbas ya zo ya inganta. Don haka ko ka tuna ko abin nan, aka ce to ya za ku yi da aya cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana? A'a, suka ce yanzu to mutum ai abin da ake nufi Allah bai kama ka da kuskure. Kuskure uzuri ne na baka da zunubi, amma ba uzuri ne na cewa abin yayi ba. Mutum ne ya manta yayi sallah ba da arwalla ba, uzuri ne na Allah ba zai kama shi ba, yayi saɓo, yayi ganganci, yayi walakanci ga sha'irin lahi, ko ba haka ba? Amma sallar ba ta yi ba. Kun gane? Abinda kawai Allah bai kama ka, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ba a kama ka da laifi na cewa kai ganganci, amma fa abin nan bai yi ba. Kun gane? Yanzu kai ne Allah ya ce kada ka bata dukiyar mutum, bisa ga kuskure kawwa mutum ɓanna, ka fashe mashi kofi na gilas, sai ka ce kuskure ne. Don haka kuskure ne ba za ka biya ba? Sai ka biya shi. Amma ina ne kuskure yake uzuri a wannan issue din? Shine Allah ba zai kama ka ba da laifi kayi ta'addanci saboda kuskure ne kai, ba za a sa ma zunubin kayi almubazzaranci ba, ka lalata dukiya. Kun ji ra'ayuka guda uku ko? Ra'ayi na farko na jumhur shine wanda bismillah in za ka yanka wajibi ce, sunna ce mai ƙarfi idan kana sani kana tuni. In kan manta uzuri ne, za a yi ci. Kun ji ra'ayi na ɗaya ko? Na biyu shine ba wajibi ba ce, in ka manta ma ana iya ci ko da ko ka tuna. Na uku shine sawa'an ka tuna ko ka manta, in dai baka asfa baka ambaci sunan Allah ba, eh? To yanzu da za a tambaye ka wannan ra'ayukan guda uku based on ƙa'idodi da hadisan da muka kawo, wanda kake gani ya fi dacewa ga ra'ayi wanda ya fi zama daidai ga principle na shari'a? Jama'a, cikin wannan ra'ayuka guda uku. Na me? Na cewa uzuri ne idan kan manta, shi dai fi sauƙi. Kun gane ko? Kuma shine ra'ayi na majority. Allah ya sa mu dace. To, To nan akwai sauran ciko na hadisin nan, wani hadisi daban ya ce walahu shahidun inda Abi Dawud fi marasilihi bilabzi dhabihatul muslim halalun zakara smallahi alaiha am lam yazkur. Yace akwai wannan hadisi yana da shahid, yana da wani similar hadisi wanda ke corroborating din wannan hadisi a wajen Imam Abu Dawuda a cikin marasil nashi. Marasil na Abu Dawud shine hadisai wanda ya kawo su mursala, duk da cewa mursal yana cikin nau'i na za'ifi, amma ya kawo su ba tare da cikakken isnadin su ba, ba dan bai da isnadin su ba, saboda kila hikima ta sauƙaƙawa. To Abu Dawud ya kawo shi bilabzi da lafazin zabihatul muslim, yankan musulmi. Kun ga shi ya kama da al-muslim yakfi ismuhu ko? Yankan musulmi halalun halal ne, zakara smallahi alaiha, ya ambaci sunan Allah, au am lam yazkur, ko bai ambaci sunan Allah ba. Kun ga waɗannan shine ra'ayin da Shafi'awa suka ɗauka. Wa rijaluhu muwaththaquna, wanda suka rawaito hadisin nan ya ce dukkan su siƙa ne, abin yadda ne. To jama'a, a wannan kenan game da wannan hadisan da kuma ra'ayuka guda uku da muka kawo, Allahu alam. Kuma wannan shine ra'ayi na Malikiya na cewa idan an manta uzuri ne ana iya ci. To kafin mu rufe jama'a, kallon alƙibla, a fuskantar da dabba ga alƙibla, yanzu mun gama babi na yanka amma ba mu gane shi ba. To me yake nuna kenan? Babu hujja ta kallon alƙibla ga dabba ko ya abin yake? Malam dai bai kawo ba. Me yake nuna a nan? Ba wajibi ba ne. Kun gane ko? Bai cikin ladubban yanka dole sai an kalli alƙibla. In ma yana ciki ba wajibi ba ne, kamar da malam ya ce. Kamar da kasan karatun Alƙur'ani, an fi son idan za ka karanta abin nan, in zai yi ka dubi alƙibla ka yi. Amma ba wanda ke cewa in kana kallon yamma kamar yanzu da suke dubin nan suka karanta Alƙur'ani bai yi ba, ko kuma yana da wani additional advantage na lada ga wanda bai kalli alƙibla ba. Alƙibla dai saboda ita ce mai daraja, abin girmamawa, shi ne gani in za a yanka a sanya shi kan alƙibla. Haka kwantar da dabba, idan za a yanka dabba, shin ina ake kwantar da ita? Gefen hagu. Ko shi ba wai wani abu ne mai asali ga shari'a ba. Da gefen dama, da gefen hagu, da ta kalli kudu, da ta kalli arewa, duka bai da wani asali. Balma idan an fuskantar da ita, shi wanda yake dalilin da yasa kake ganin ana cewa a kwantar da ita gefen hagu, saboda mafi yawa mutane damawa ne. To idan aka kwantar da ita gefen hagu, kai da kake badame ya fi sauƙi gare ka ka aza hannunka, sannan ka aza ƙafarka a kan ƙila wuyanta ka yanka, ya fi sauƙi gare ka ka gama yankan cikin sauƙi with full convenience. To amma in a situation whereby kai ba hagu ne, to sai ka kwantar da ita gefen hagu, gefen dama, don shi ne ya fi sauƙi gare ka ka kwantar da ita gefen dama domin ka yanka ta da hagu ɗinka, ka samu aza ƙafarka akan wuyanta. Haka kun ga wannan shi ne nuna cewa ilimi da halartar darussa na ilimi suna da amfani. Yanzu kun ga wanda yake jahili, wanda bai sani ba, musamman kila a remote areas, idan aka zo kila wani ya ga ya dubi yamma ya yanka shi, wala shi bai cin mushi. Ko an ka kwantar da ita wani gefe, ya ce wala ina. To ya halatta. Kun gani? Ka mu sani dan shi ne amfanin ilimi. Duk yadda aka yi komi ilimin ka, in ka zo ka zauna da abin nan, zaka Allah zai ƙara fitar ma wasu abubuwa waɗanda a can da ƙila ba su bayyana gare ka ba. Yanzu kun ga kamar da yawa zaka gani, ko yau na so a yi magana akan sai ga mutum an zo an yi iƙama, faladin ya yi iƙama, Liman ya zo ya ce a yi iƙama, da sawa'an ladan ko wani, an yi iƙama, liman ya ce Allahu akbar, akai mamu, liman na ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar. Amma sai ga wai wani an kabbarta sallah amma ya tsaya yana wasu sale-sale, yana hadda haka haka, sai can liman yana abin sai ga ya koma ya ce Allahu akbar, ko iqama ce. Don Allah wai san abin da wayannan mutane suka faɗa. Eh, addu'a ce ko iqama? Ni gaskiya ina ganin kamar wasu iqama ce suke. Niyya ko? Kana zuwa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih, fa idza kabbara fakabbiru, fa idza raqa farka'u, wa idza sajada fasjudu, aw kama qala alaihi salatu wassalam. An sanya liman domin ayi koyi da shi. In yayi kabbara koyi kabbara, in yayi ruku'i kai ruku'i, in ya taso ka taso, in yayi sujada kai sujada, in ya taso ka taso, in ya sallama ka sallama. Amma wasu sai ka gani liman ya sallame shi wai dan bai gama addu'o'in shi bai tahiya, sai can yana can liman har kila ma liman ya juyo sai ka ga ya ce Allahu akbar. Wa kake bi to? A kai kan ba liman kake bi ba, kanka kake bi. Don haka ilimi yana da matuƙar amfani. In ka ce wai sai ka gama, to sai mu ce yanzu kai sauƙin da aka yi maka yanzu kenan na ruku'i. Idan ka samu liman cikin ruku'i, in ya yi awa guda yana karatu, ka zo ka same shi cikin ruku'i, ka samu raƙa nan fa. Kai baka ga wannan alfarmar ba, amma kai karatu yanzu ka ce sai ka gama attahiyarka, sai ka gama mi sannan za ka sallame, ba liman kake bi ba. Kun gane ko jama'a ku? Don haka irin wa'annan idan aka gani su a gaya musu cikin hikima cewa ba wani addu'a, ba wata niyya da ake lafzantawa. Niyya kan shigowa ka masallaci ana tada iqama ɗin nan kayi niyya, ko ba haka ba? Niyya tana nan ƙunshe, wai cewa na waitu salatul abin nan subuhi iktida'an bil imami raka'atayn, wannan duk bid'a ne da jahilci. Don haka mu kula da wannan, don shi ne muhimmancin ilimi yana da matuƙa girma. Fatar Allah ya ba mu ikon tsaya mu koyi addinin Allah, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka koya. Allah ya ja rayuwarmu a cikin lafiya, ƙoshin lafiya, ƙoshin arziki, kawo mu zaman lafiya a ƙasarmu. Tsanance-tsanance na rayuwa Allah ka kawo mu sauƙinsu ya Allah. Allah duk buƙatun da muke da suna alkhairi ka cika mu ya Ubangiji. Na shari ya Allah ka juya su ka mai da su alkhairi. Allah ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.